Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumaggah na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. Wani irin kallon juna suke yi, kowa yana maƙale da unsaid things a ransa, amma sun kasa furta ma juna ko ɗaya. Haɗe da surprise ɗin da ya mata a yanzu, sai take mugun jin shauƙin ta buɗi baki ta gaya masa how much she miss him, amma kunya ya hana ta aikatawa. Shi kuwa yau kyawun nata ne ya gama ruɗa shi. Kwalliyar ya mata bala'in kyau har yake ganin babu mahaɗinta a cikin dukkan matan da yake arba da su. Ƙarar wayarta ne ya farkar da su, sai ya sake mata cake ɗin ya ce, "Suna jiran ki ko?" Ta gyaɗa mishi kai tana murmushi. Wani card ya zare a aljihunsa mai ɗauke da secret address ya bata, yana mata kallon shi tafiya zai yi. Bata ƙi mashi ba, ta karɓa. Ta adana saboda ganinsa a wannan lokacin it means a lot to her. Wani abu ke yawan gaya mata cewa ita na daban ce a duniyarsa. Bayan tafiyarsa sai ta koma ɗakin ta ajiye cake ɗin ta fito. Ba tare da ɓata lokaci ba ta haura sama can inda suka shirya mata surprise party da bata sani ba. Tana saka ƙafarta kuwa wani white bubbling snowflakes suka yi popping a kanta gaba ɗaya, sanda ta ji ta lume cikin duniyar nishaɗi da mamaki. She looks alluring da ta yi fuskar surprise tana tare snowflakes ɗin da ya haye ta. Juyawar da za ta yi sai ta ga kowa na tsaye yana mata waƙar happy birthday. Ana mata tafi, ga cameras ta ko'ina suna ɗaukar ta hotuna. Wani raurau ta yi da ido cikin tsananin farin ciki, tun kan ta motsa wasu ƙananun yara tuni suka zagaye ta. Da colorful balloons suna flying ɗin shi a sama. Tsabar murna da nishaɗi har bata san wajen waye za ta fara zuwa ba. Duka-duka mutanen da ke wajen ba su fi 25 ba. Ga Yasmin ta zo da bro ɗinta Omer. Ga Dija da mom ɗinta. A nan ne ma Jahan take sanin ma mahaifiyar Dijan, wato Alhaja Kafayat. "Happy birthday, my princess," Jahan ta faɗa tana rungumo ta jikinta tana ɗan encouraging ɗinta. Ta maida hawayen farin cikin da ke neman kuɓucewa a fuskarta. Ga su Subaya su ma sun yi kyau sosai. Duk suna maida mata murmushi in a very pleasant manner. It is very special way aka yanka mata seven step birthday cake, ta sa ma Jahan a baki, ta sa ma Subaya. And the next thing she was wishing that Khaldun ma yana wajen. Haka nan komai ya tafi daidai don ƙaramin hidima amma an yi shi in a grand and special way. Abin da kawai ya so ya ɓata mata mood ɗinta shi ne bayan Jahan ta ba ta kyaututtuka, Sadat ne ya biyo baya, sai nacewa yake a musu hoto shi da ita. And she cannot just hide the fact that and she cannot just hide ta tsane shi kamar mutuwarta, sai yana yi ya ma Subaya wani irin maganganu marasa kamun kai. Burinsa bai wuce ya sa ta fara jin wani abu a kan Bahiya ba. A wajen Subaya ya yi ta yabawa da kwalliyar Bahiya, har abin ya ba ta haushi. Duk misalin da zai bata sai ya haɗa da ita, amma bai fito direct ya nuna zumuɗinsa a idon kowa ba sai a wajenta. Slow and a hankali a hankali yake shiga zuciyarta, tana cakuɗawa amma kuma bata ɗago shi ba. After that moment kowa ya watse, an tara ma Bahiya gift da yawa daga wajen friend ɗin Jahan. Ga na su Subaya, a nan ne Sadat ya saka nashi munafukan package ɗin mai ɗauke da irin kayan anniversary Subaya. Ita kuwa Bahi ta fi damuwa da babban diamond necklace ɗin da Alhaji Hamud ya saka aka yi mata saboda nuna murnarsa, musamman akan sakamakon jarabawarta. She felt so special. She felt so special. Ranar yana ɗaya daga ranakun da ba za ta iya mancewa da su a duniya ba. Washegari da safe Jahan za ta koma Nigeria. To Bahiya ce ta raka ta airport, soyayyar da take nuna mata mai sanyi. Daga nan ma za ka gane cewa ba ta nadamar jawo ta cikin rayuwarsu. Subaya kuwa na can suit ɗin da suke da Sadat akan in few days time idan suka kammala documentation ɗin Bahiya gaba ɗaya za su dawo Nigeria. Tana kwance Sadat ya fito daga wanka, abu ɗaya yake ba ta ciwon kai da auren nasu shine har yau baya nuna mata kamar ita ce mace a.
Har yau baya nuna mata kamar ita mace ce a kan gadon shi, she is sexually stable and depressed, amma sai tana mugun son shi, ta kuma yarda da shi sai take biye mashi. Ba ta masa ƙorafi abin da ya shafi jikinsa, ba ta da iko sai abin da ya ba ta. Yau ma hakan ne, yana jin ta tana neman kulawarsa cikin dare, amma sai ya basar. Gaba ɗaya ta rasa gane me yake yawan yi da wayarsa da sam ya kasa ajiyewa a kusa da ita. Bare ya rintsa shi ma. Sam ya kasa ajiyewa ya kula ta bare ya rintsa shi ma. Da safe she woke up angry amma bai damu da ya buɗe bathroom ya shiga wanka ba. Dube-dube take yi tana so ta yi masa bincike amma tsoro yana damunta sabida bata saba ba. Wayar da ya riƙe jiya ba shi ya bari a kan gadon ba, amma tsabar son ta ga meye a ciki ya sa bata lura ba, sai bata ga komai ba. Bata sani ba a hakan wayoyin shi da dama wanda bata san da shi ba yana ɗakin. Dan sosai ya san yadda yake so ya yi playing games ɗinsa a kanta. Bahiya kuwa tana dawowa dama da shirinta. Address ɗin da Kal ya bata ta bi ta je har inda yake ta same shi. Same apartment amma ba su zauna ba. Ya fitar da ita yawon shaƙatawa, babu wanda ya san Khaldun ya dawo kuma yana London sai ita da Sadat da ke faman bibiyarsa a ɓoye. Duk motsinsu yana shigowa kunnensa. Har yanzu ya fara gane cewa soyayya mai ƙarfi ne tsakaninsu kuma hakan yana mugun hassasa mishi kishi a ransa. Ba wai don son zuciyarsa kawai ba wai don son zuciyarsa kawai ya sa yake bin Bahiya ba, har da jarababben ƙaunarta da ke neman fin ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Wannan karon yana so komai ya watse musu. Da ya tabbata za su kai dare a date ɗin nasu sai ya fita shi ma don ya juya abin a idanun Subaya har ya dawo wani abin zargi. Da suka je driving seat Kal ya kashe wayar Bahiya bata sani ba. Subaya ta yi neman ta gaba ɗaya bata ganta ba. Hakan ta nemi Sadat ɗin shiru. Sai kusan dab da magariba zuwa bayan isha'i Kal ya dawo da ita. Tsabar nishaɗin da ta yi a ranar sanda gajiya ya nuna sosai a ƙwayar idanunta. Yana tafiya Sadat ma ya iso wajen, bata gan shi ba ya wuce da sauri ya laɓe yana kallon ta. Sanda ta shigo Subaya ta fara mata faɗan ina ta je tun safe. Da ya ga bata iya amsawa ba sai kawai ya sako kai ya shigo a gajiye yana wasu kinibibin. Ta kalle su dukansu tana surutun cewa idan za su fita su daɗe haka to su gaya mata ko su bar wayarsu a kunne. Kwata-kwata Bahi da Subaya ba su gane me hakan yake nufi ba. Amma Sadat sosai ya ji daɗi a ransa da hakan ya faru. Musamman da ya lura cewa Bahiya takan ɓata rai in ta gansa. Ya san Subaya ba za ta kawo tunanin tsanar shi ya kawo hakan ba, za ta yi tunanin ko faɗin ne ba ta so. After one week hakan ya ci gaba da faruwa saboda babu ranar da Bahiya ba ta sneaking suna fita wajaje da Kal a ɓoye. Suna having good times. Sadat ma bai ya gajiya wajen bibiyar su da kuma nuna ma Subaya alamar da ke daɗa rikitar da ita a kansu. Rana ɗaya Bahi ta fito da kaya a hannunta za ta kai ɗakin Subaya a kan cewa an jima jirgin su zai tashi. Lokacin Subaya tana wanka, to babu ko tsoro a idanun shi ya tsare ta yake gaya mata cewa ai ya san inda take zuwa kuma sai ya ci ubanta. Duk da ma bayan tsanarsa tana ɗan jin tsoron muguntarsa. Dangwala kayan ta yi ta fita ba ta ce mishi uffam ba. A fannin Kal kuwa ya gama sakawa a ranshi cewa da sun dawo Najeriya zai gaya ma Bahiya asalin abin da ke zuciyarsa game da ita. Yana so ya ce mata yana ƙaunarta kuma zai aure ta, amma yana so ya yi shi ne ta salon da ba za ta taɓa mantawa ba. Kamil da ya maƙala mata suna Mrs. Unknown, kullum sai sun yi dogon hira da Kal yana tsara sa kalmomin da zai yi amfani da shi ya tsara ta. Duk da taurin shi, she is little bit nervous about it, amma kuma ya karɓi shawarar haɗa musu dinner date a gidan, don ya faɗa mata nashi sirrin, yana kuma saka ran ita ma za ta amsa mashi. Dab da za su tafi Sadat ya gama nashi haɗe-haɗen, yana da SIM card da ya yi saving suna, saƙonni har da hotunan Bahiya. A ciki yake tara fake calls da messages masu abin mamaki. And dab hours ɗin da jirginsu da zai tashi, da gangan ya cire code ɗin wayarsa ya ajiye a kan gado kamar bai sani ba ya shiga wanka.
Ya riga ya gane cewa Subaya tana mugun Ya riga ya gane cewa Subaya tana mugun son ta ga waye yake yawan chat da kira cikin dare. Ai kuwa yana ba da baya ta ɗauka ta shiga bincikawa. Iya duba ta yi amma ta kasa barin ƙwaƙwalwarta ya yarda mata cewa Bahiyar da ta sani ce take cin amanarta. Take ta ji jikinta ya ɗau ɗumi, tana zufa tana karkarwa. Wani dafe kanta ta yi cikin wani zautaccen yanayi, ba ta san sanda kuka mai zafi ya ƙwace mata ba. Those text messages look so real. Ya yi amfani da lokaci da ƙwaƙwalwa ya tsara komai ta inda duk kulawarka ba za ka yi saurin amincewa ba. Cikin wannan mummunan yanayin ruɗani ya fito daga toilet ya same ta. A zuciyarsa wani mugun dariyarta yake, ya san burinsa yanzu yana dab da cikawa. Baƙin cikin Bahiya yake so ya buga zuciyar Subaya ta mutu, ya saci arziki. Ita kuwa tsabar mamakin abin da ta gani ba ta ma san ya shigo ba. Da sauri ya ƙwace wayarsa ya riƙe don ta farga, ta ga shi ɗin ne a tsaye. Ta dube shi, wani azabar kukan ruɗani ta fashe da shi tana tambayarsa me take gani. Duk bori da hauka sanda ta yi masa amma bai ce uffam ba sanda ta gama. Ta rusuna gabansa tana kukan cewa sun cuce ta. Kafin ya motsa, cikin salon iya munafurci da yaudara ya fara nashi magana. Duk da ma bai yi tsammanin zai sha wahala wajen cusa ma Subaya wasu abubuwa ba. Don da ƙyar ya cusa mata cewar Bahiya ce ta fara neman sa ba shi ya neme ta ba. Ya ce shi dama yana ɓoye mata ne saboda kar ta ji babu daɗi. Kuma idan ya ƙi Bahiya ya san za ta iya shiga wani hali. To add to her misery sai ya nuna cewa shi fa yanzu ma yana so dama a je Najeriya. A gaban Jahan sai a warware maganar. Ya nuna wa Subaya he is really ya auri Bahiya tunda ita ta fara nuna ya mata kuma tana son shi. Cikin haukataccen yanayin ruɗani Subaya ta ce ƙarya ne, ba za ta taɓa yarda ba. A cikin hakan ne har ya wargaza kayan Bahiya, aka fito da wancan gowns ɗin da ya sa mata a cikin birthday gift wanda bata ma san da shi ba. Kuma ya ce auren Bahiya ba haramun ba ne. Subaya was seriously shivering kamar wacce za ta haɗiye ranta ta mutu. Bata taɓa wanka masa mari ba sai a ranar. Amma saboda shaiɗan na cinsa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar hakan, ya naɗe mata baki da baƙaƙen maganganu, ya kuma nuna mata dole ne ma ya auri Bahiya su zauna tare. Ciwon zuciyar nata a take ya hautsina ya fara kauci. Ciwon zuciyar nata a take ya hautsino ya fara kuncewa tun daga tsakar kanta take jin babu sauƙi. Har suka iso Najeriya bata ko iya kallon Bahiya ba, bare ta yi mata magana ba. 20 minutes da isowarsu Najeriya Subaya ta yi collapsing. A hannu a hannu aka shigo da ita gidansu a Kano. Don wani mugun karkarwa da zazzaɓi mai zafi shi yake azabtar da ita. Ana ajiye ta a kan gado ba ta ƙara mintuna 10 ba mai kyau ba ta sume. Tsuru-tsuru Jahan da Bahiya suka yi a kanta. Duk sun damu, da ƙyar Subaya ta ɗan farfaɗo. Amma with each look ta buɗe ido ta ga Bahiya ba ta iya cewa uffam ba sai kuka. Sadat on the other hand ana ɗan ba da baya a ɗakin to shi zai daɗa hura mata wutar abin da salon maganganunsa. A cewarsa ya lura baƙin cikin samun ci gabansa take yi. Shi jira yake ta ɗan warware a yi maganar a bashi Bahiya. Har yana iƙirarin ba ya tsoron kowa kuma ba ya son a yi magana cikin munafurci. Shi ba ƙaramin yaro ba. Subaya ta ɗauka hali ne kawai irin na maza, ba ta sani ba. Shi so yake ya kashe ta a hakan, amma ba ta gane ba. Haɗe da zafin cin amana ga kishi ga azabar ƙaunarsa da take yi. Sai ciwo ya ɗauke mata numfashinta for almost 15 hours ana inducing oxygen a lungs ɗinta amma ba ta motsa ba. Bayan Sadat babu wanda ya san me ya jefa Subaya a halin da take ciki, gaba ɗaya sai da ya jefa gidan into temporary mourning ground. Kalma tun da ya dawo Najeriya a daren ranar yake asibitin. Doctor ne yake gaya masa cewa kar ya faɗa ma iyayensa komai tukunna. Amma jikin Subaya is very critical, muddin ta cika 48 hours ba ta farka ba to gaskiya sai dai su yi haƙuri. Don mutuwa za ta yi ba makawa. Sosai hankalin Khalil ya tashi gaba ɗaya, sai ya ji ya kasa zama waje guda. Sai famar tambayar su Jahan yake ko sun san abin da ya ɗaga mata ciwon nata. Iya bincike kowa ya yi amma shiru, ba a san dalili ba. A nan ma Sadat wani sabon harsashen yake yi.
Yana tunani da ma zai ji a ce Subaya ta mutu. Sai ya faɗi. Yana tunanin da ma zai ji an ce Subaya ta mutu. Sai ya faɗi ƙasan ƙafar Alhaji Hamud da Jahan ya ce a maida masa madadinta da Bahiya. Ya san kowa zai yarda da shi in ya ce hakan. Wish ɗin Subaya ne. So plan ɗin shi har da extra plans. Sosai ya kalmashe su ta kowane hanya, mutuwar Subaya kawai yake jira. After 20 hours da sassafe Kal ya zo asibitin shi ɗaya, yana tsaye janta yana tsaye a kanta yana mata addu'o'i. Allah kaɗai ya san raɗaɗin da zuciyarsa take masa da ya ganta kwance tamkar gawa. She mean a lot to him, ya daɗe yana kallonta. Har sanda hawayensa suka sako for the first time. Kiran Kamil ne ya ɗan kwantar masa da hankali, shi ma a can baya jin daɗi don Subaya tamkar half twins ɗinsa ce. Yau yake sanar da Khaldun cewa da shi da su Jahan Khartoum za su dawo Najeriya da zama mai gaba ɗaya. Kuma ta ce a gaya masa a jihar Abuja za su sauka. That is cikin babban mansion ɗin da mahaifinsu ya gina iri ɗaya da na Jahan Ara. Wani ajiyar zuciya Khaldun ya sauke, finally kowa zai dawo waje ɗaya. His family is becoming one again. Sai ga Subaya ta ɓallo da sabon damuwa. He just wish that mutuwa ba zai ɗauke masa ita a wannan lokacin ba. Dan yana so sai ta farfaɗo sai ya gaya ma Bahiya yana son ta. And babban burinsa shine tunda ma kowa na nan, zai yi ƙoƙarin ya nemi alfarmar aurenta cikin watan nan. Tunda sun ce Junnut sai ta gama nata karatun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.